Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zahra ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 20. Cikin jin kunya Iftihar ta ɗan ɗago kanta ta ce, "Prince, gaban su Ammi muke fa, ni kam ina jin kunya." Jin hakan ya sa shi yin ƙasan murya ya ce, "To tashi mu je." Saurin janye jikinta ta yi daga nashi, ta miƙe cikin kunya ta koma wajen Ammi ta zauna. Murmushi Amin da Anti Bahijja suka yi, shi ko Akhi Zafar tunawa da wata rayuwa, hakan ya sa shi tashi ya bar gurin. Ganin haka ya sa Anti Bahijja miƙewa ta bi shi. Bayan tashin su, Ammi ta dubi Iftihar sannan ta dubi Mahir ta ce, "Alhamdulillah ala kulli halin, ina matuƙar farin ciki da wannan ranar yau Saraki ya samu lafiya. Ƙwaƙwalwar shi ashe zan ga wannan ranar, ya Allah ka kawo sauran warakar shi cikin gaggawa. Sannan Saraki, na yanke shawarar tafiya da Iftihal Egypt, saboda na ga a nan neman rayuwarta kawai ake yi, gara mu je can, nan kuma zan sa a yi saukar Kur'ani ko ina cikin gidan nan." Tashi Mahir ya yi tsaye ya dubi Iftihal yana son gane yanayinta, sauran kau da kai ta yi. Juyawa ya yi sannan ya ce, "Ku yi haƙuri Ammi, amma kamar ba zan ji daɗin hakan ba." Daga haka ya bar gurin. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke ta ce, "Iftihal, kin ga abin da nake gaya miki, na san Mahir zai so ki, gashi kuma yau na ga tsananin ƙaunar ki cikin zuciyar shi. Amma idan na tafi babu ki, hankali na ba zai kwanta ba." Cikin jin kunya Iftihal ta ce, "Amma Ammi, kamar zai shiga damuwa, kuma duk inda muke addu'ar ku za ta iso gare mu insha Allah. Babu abin da zai faru Ammi." Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Haka ne, ko ina mutum yake addu'a za ta iske sa, amma na gane ke ma wajen mijinki kike son zama. To ai shikenan, idan kin haihu a bani baby, ai shi na san ba zai ƙi zama wajen kaka ba." Tashi Iftihal ta yi ta bar gurin da ɗan gudu sabida kunya. Wani irin farin ciki Ammi wani irin farin ciki Ammi ta ji yana ratsa zuciyarta, wanda rabon da ta ci shi tun Mahi yana ɗan shekara 18 sai yau. Tashi ta yi ta shiga bedroom, zama ta yi sannan ta kira layin Sarki Z. A cikin farin ciki take sanar da shi komai. A ɓangaren Akhi Zafar kuwa, bedroom ɗin da doctor yake sauka ya shiga, bin bayan shi Anti Bahijja ta yi, zaune ta same shi bakin bed cikin ɗan shakka ita ma ta zauna, ɗan duban shi ta yi ta ce, Daddyn baby, ka san cewa yawan tunani yana da matuƙar illa ga rayuwa. Fatan alkhairi da addu'a shine ya kamata ka yi ma momin baby, ba damuwa ba. Ina da tabbacin ita ma ba za ta so ganin ka cikin damuwa ba. Please don Allah, na yi alƙawarin maye maka gurbin baby. Na yi alƙawarin maye maka gurbin mamin baby. Insha Allahu za ka same ni mai tsananin biyayya a gare ka. Na yi alƙawarin hakan kuma zan kula da baby tamkar ni ce na haife ta. Daga idanuwan shi yawa inda suka canja launi, ya dube ta sosai. Saurin sauke idon ta Anti Bahijja ta yi saboda yadda ta hango tsananin buƙata a cikinsu. Hakan ya sa ta saurin tashi za ta fita, kama hannunta ya hakan ya sa ta dole ta tsaya. Miƙewa cikin wata irin murya ya ce, "Ba zan iya daina tuna momin baby ba saboda ta bani farin ciki cikin rayuwata. Ke ma ina fatan za ki bani sanadin tunanin momin baby a yanzu tsananin soyayya na gani. Hakan ya sa hankali na tashi saboda ni na kasance namiji mai tsananin buƙata. Allah ya sa za ki iya jurewa kamar yadda ita ma ta jure. Idan kika iya hakan to tabbas za ki samu zuciyar Zafar kamar yadda Nuratu ta samu." Sosai Anti Bahijja ta ji jikinta ya yi sanyi, juyowa ta yi a hankali ta sauke fararen idanunta a kan shi. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Akhi, ko yaya kake zan zauna da kai kuma zan baka dukkan abin da kake buƙata. Zan jure komai rintsi. Zan daure komai wahala, ni dai kawai ka yarda ka bi ni na baka dukkan soyayyar taka amincewa na mallaka maka kaina. Zan bi ka tamkar iskar da kake shaƙa, ka yarda da ni na zama akwatin sirrinka.
Zan adana na killace. Zan kai shi ƙololuwar maƙurar ajiya. Idan ka amince zan canja maka rayuwa, zan baka zuma ka sha marar ƙarewa ta yadda za ka manta da ɗaci kamar yadda babu shi cikin duniya. Zan mayar da kai tamkar jariri sabuwar haihuwa ta yadda ba zan yi nesa da kai ba. Idan ka tashi zan yi ma wasa, idan ka yi kukan shagwaɓa zan shayar da kai lafiyayyen madara wadda ba ta da haɗi. Idan kana jin bacci zan ririta ka, zan ɓata lokaci wajen rera maka daddaɗar waƙar soyayya mai zaƙi da sanyi. Daga lokacin da jinina ya gauraye da naka zan haifa maka ƙannen baby masu kama da kai, ba za ka yi kuka ba idan kana tare da ni har abada ko. Jawo ta yayi jikin shi saboda gaba ɗaya ta gama rikita mai tunani. Bakin shi ya kai. Saurin saka mishi yatsa ta yi akan lips ɗin shi ta ce, "Sorry my love, akwai sauran lokaci, har yanzu akwai katanga." Daga haka ta yi saurin janye jikinta ta fita. Cikin sauri shi ko Zaffar shi fa Akhi Zaffar faɗa ya saman bed ya ja filo ya rungume yana sake tuna kalaman Anty Bahijja masu wuyar fassarawa. Ita kuwa Anty Bahijja cikin bedroom ɗin Ami ta shiga. A ɓangaren Mahir kuwa yana shiga bedroom ɗin shi ya zauna saman bed duban ƙofa yana jiran shigowar Ibtihal tsayin lokaci dan har ya cire rai. Jin takun Haruna ta yasa shi saurin tashi tsaye. Tana shigowa ya saurin nufo ta. Cikin ƙasa da murya ya ce, murmushi ita ma Ibtihal ta yi ta ce, "Haka ne, amma ban ga ka fito kamar angon ba." Jinjina kai ya ce, "Haka ne kuma suna, to amma gaya min yadda kuke taku al'adar." Babu musu ta sanar da shi sannan ta ɗaura da cewa ganin hakan ya sa Ibtihal saurin cewa, "Ni fa wasa nake yi." Jin hakan ya sa shi saurin jata jikin shi, ajiyar zuciya sauke ya ce, "Amma gaskiya Sana, ba na son irin wannan wasan fa. Za ki iya sa zuciyar Saraki ta buga." Murmushi Ibtihal ta yi sannan ta ce, "Ina, ba zan so hakan ba, na bari, ka ji prince ɗina." Zama ya yi bakin bed sa'an nan ya ce, "Kin ji maganar da Ami ta yi, kin yarda za ki iya tafiya ki bar Sarakin naki?" Ɗan jim Ibtihal ta yi sannan ta ce, "Ba zan iya barin Saraki ba saboda shi ne ya bani cikakkiyar soyayya ya kuma tabbatar min cewa yana tare da ni har abada. Amma zan iya tafiya na bar Mahir saboda shi a kullum ikirarin shi shine babu ruwan shi da mace, zuwa wani lokaci zai bar ni. To kaga tun kafin ya bar ni gara ni na bar shi." Jin hakan ya sa Mahir cewa cikin sanyin murya ya ce, "To yau ga Mahir yana tabbatar miki cewa ke ce kika dace da rayuwarsa, ke ce kika cancanta ya zauna da ke har ƙarshen numfashinsa saboda kin mai halacci, ba kuma zai manta hakan ba. Sannan yana sake baki haƙuri a ra'ayin kanshi a yanzu basarwa Amin tabbas a baya na cikin yanayin da bai dace ba saboda halin rashin lafiyata, ki yi haƙuri ki yafe min. Mahir, zan ririta ki a yanzu, zan sa ki manta komai, fatan za ki bar ni haka." Wani irin daɗi Ibtihal ta ji tamkar ta saka ihu. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ba zan iya barin Mahir ba har abada." Duban Anty Bahijjat Ami ta yi ta ce, "Lafiya kuwa, sai ka ce wadda ta yi gudu?" Murmushi Anty Bahijjat ta yi ta ce ta rungume Ami ta ce, "Amina, yau Ahi ya yi min magana cikin tausasawa sosai." Ami ta sake dubanta cikin farin ciki, sake rungume ta ta yi cikin nuna jin daɗi ta ce, "Gaskiya na yi farin ciki sosai ‘yata, dama na sanar da ke insha Allah Zaffar zai so ki tamkar kanshi a nan kusa kuma za ki gani, kuma gashi ma kin fara gani." Misalin 8:20 bayan Ahi Zaffar da Mahir sun dawo masallaci an shirya musu dinner. Hawa sama Mahir ya yi babu jimawa ya sauko cikin manyan kaya, wata dakakkiyar shadda ce da ta ji babban aiki irin na manya. Hannun shi riƙe da leda, ɗayan kuma wani haɗaɗɗen turare ne da wani zobe mai matuƙar kyau da tsada. Cikin mamaki Ami, Akhi Zaffar, Anty Bahijja suka kafe shi da ido. Ya fito sarki Z sak, babu wani bambanci sai na yarinta. Ƙarasowa ya gaban Ami ya ce, "Ami, muna buƙatar nasihar ki da addu'a a yau ni da Sana saboda ina son aurenmu ya yi ƙarko ya kuma zauna har ƙarshen rai. Tabbas addu'a gurin yaranta karɓaɓɓiya ce saboda farin cikin Sabida farin ciki kasa miƙewa Ami ta yi, sai dai Anty Bahijja ta tada ta. Shi ko Akhi Zafar tashi ya dubi Anty Bahijja ya saki murmushi ya ce, "Tabbas wannan auren naku Saraki, Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye cikin shi. Ban yi tunanin za ka canja haka ba, na yi mamakin yadda ka narke cikin soyayya haka. Bahijja, je ki fito da Gimbiya, a yau ya zama dole mu sha pictures ɗin ranar angwancin Mahir, soyuwa cikin ƙannena, mafi soyuwa a cikin ƙannena. Sorry ango, ka bamu ɗan lokaci kaji." Yana gama faɗan hakan ya dubi Ami ya ce, "Bari mu kira uncle ya kawo mana masu yin foto." Kafin Akhi Zafar ya rufe baki Mahir ya yi saurin cewa, "Amma ban da maza." Sake duban shi Akhi Zafar ya yi ya saki murmushi ya ce, "Na gane, uban 'yan kishi." Murmushi suka saki su duka. Kiran wayan uncle ɗin ya yi ya sanar da shi, sannan ya datse kiran. Daidai lokacin Anty Bahijja suka fito tare da Iftihar. Tun kafin su iso Ami ta ce, "Masha Allah, gaskiya Saraki na ya sa'a mace ta ko'ina, tarbiyya, haƙuri, ilimi, ga kuma tsananin kyau." Wasu irin kaya ne ta saka kamar za ta gasar sarauniyar kyau. Ganin Iftihar ya sa Mahir kasa tsayuwa, dole ya zauna saboda jikin shi ya ɗauki tsuma. Wani irin ƙamshi Iftihar take yi na musamman. Rungume ta Ami ta yi, bata san lokacin da ta saki kukan farin ciki ba. Zaune da ita gefen Mahir ta yi, babu kunya ya sake matsa kusa da ita. Hannun shi ya sa zagayo da shi ta bayanta zuwa cikin sanyin murya ya ce, "Kin yi matuƙar yin kyau Sona." Duban shi ta cikin ɗan jin kunya ta ce, "Ai ka fi ni sosai sarkin Egypt a nan gaba." Sake saka idanun shi cikin nata ya ce, "Waye ya gaya miki cewa ina son zama sarki? To babu ra'ayin hakan a tare da ni." Murmushi ta sakar mishi mai narkar zuciya ta ce, "Zuciyata ita ce ta sanar da ni kuma take son haka. Sannan wannan shine burin Abi da Ami da kuma my lovely son. Na san za ka iya canja naka ra'ayin akan namu." Ajiyar zuciya Mahir ya sauke ya maida hannun shi saman cikinta ya shafa shi sannan ya ce, "Haka ne, na yi alƙawarin ba zan bar zuciyarki ta yi rashin komai ba. Hakan ya sa nake tabbatar miki cewa ni ne sarkin Egypt a gobe insha Allah." Lumshe ido Ami ta cikin zuciyarta ta ce, "Gaskiya Gimbiya kin cancanta akan komai." Duban Akhi Zafar Anty Bahijja ta yi, gaba ɗaya ya shiga cikin wani yanayi. Matsawa ta kusa da shi ta kama hannun shi ta ce, "Kwantar da hankalinka Mainu, ka sanar da su Abi da mun koma Egypt a ɗaura aurenmu." Jinjina kai Akhi Zafar ya yi cikin kasalalliyar murya ya ce, "Insha Allah." Jin hakan ya sa Ami ɗaga hannu sama tana godiya gurin Allah. Cikin farin ciki marar misaltuwa, babu jimawa masu yin foto suka zo. Duk mata ne sai uncle da matar shi da kuma yaran shi biyu. Sosai aka sha hotuna sannan suka tafi, sai uncle da matar shi. Duban Ami ya ce, "Gaskiya kun kyauta, a ce ina cikin ƙasar nan amma Mahir ya yi aure babu sani na, kuma na ji ai kin zo wancan lokacin amma ko nema na baki ba." Haƙuri Ami ta shiga bashi ta sanar da shi duk yadda auren ya kasance, sannan ya fahimta. Bayan hakan ya dubi Ami sosai ya ce, "Mun yi waya da mai martaba ɗazu, nake sanar da shi cewa mun gano cewa wanda ya sa a kashe doctor a Egypt yake, amma ya baza masu mai aiki cikin wannan ƙasar, har yanzu ba a gano wanda ya kashe doctor ba, amma an ga motar ya jefar da ita cikin ruwa. Wannan motar da shi za a gano shi, amma shi a tunanin shi babu yadda za a yi wajen gano shi. Bai san ya babban kuskure na barin motar shi ba." Ajiyar zuciya Ami ta sauke ta ce, "Insha Allah sai asirin shi ya tonu. Addu'a takobin mumini ce. Za mu riƙe ta insha Allahu. A nan kusa Allah zai bayyana duk wani bugu." Jinjina kai ya yi sannan ya maida duban shi kan su Mahir sosai ya sa musu albarka haɗi da addu'o'i. Sannan ya yi musu sallama sabida dare ya tafi. Bayan fitar Uncle, Ami ta dubi Mahir da Iftihar ta ce, "To Saraki, yanzu fa girma ya kama ka. Don Allah ka riƙe Iftihar amana. Idan ka ci amanar Iftihar tabbas amana ta ka ci. Saboda Iftihar kamar kai take a guna. Iftihar ta cancanci duk wata kulawa daga gare ka. Idan ka duba ta sadaukar da komai a kanka. Ta haƙura da iyayenta sabida kai. Don Allah Saraki kar ka ci amanar Iftihar. Ka zama mai haƙuri akan duk wani kuskuren da za ta yi maka, sabida a yanzu sai dai zama haƙuri. Soyayyar 'yar kaɗan ce, haƙurin ya fi yawa." Ko katse ta ya Mahir ya yi, fuskar shi tana nuna tsananin mamaki ya ce, "Zama haƙuri kuma Ami? To ai mu yanzu ma za mu fara soyayyar gaskiya, mu kan soyayyar mu ba za ta gushe ba ko sana." Saurin duƙar da kanta Iftihar ta yi sabida kunya. Murmushi Ami ta yi sannan ta ce, To na ji ai, haka nake so Saraki. Ci gaba da yi musu nasiha Ammi ta sannan suka ci abinci. Kama Ibtihal Anti Bahijja ta yi ta kai ta har saman Mahir.
Sannan ta dube ta ta ce, gaskiya Gimbiya kin yi sa'a, kin samu damar mallakar zuciyar Saraki. Ina matuƙar farin ciki da hakan. Sannan ina roƙon ki ki riƙe min shi amana, ki kula mana da shi. Sabida shi kaɗai ne gare mu magajin masarautar mu. Ina da tabbacin za ki samu kulawar Saraki sosai. Sannan duk ranar da kuka koma Egypt za ki ga gata. Sannan ina so na sanar da ke wani abu. Gimbiya, daga yau duk abin da za ki ci ki tabbatar da lafiyar shi. Idan wani ya yi wanda baki yarda da shi ba to kar ki ci. Sosai Ibtihal ta yi wa Anti Bahijja godiya sannan ta fita. Bayan fita Anti Bahijja, Ibtihal ta saki kuka mai cin zuciya, cikin kuka take baɗin, haba Abba, haba Ummi, dan Allah ku yafe min, ƙaddara ta ce haka. Babu yadda zan yi na guje mata. Yanzu gashi na samu soyayyar mijina, amma kuma ku na yi nesa da ku. Ya Allah ka huci zuciyar iyayena. A daidai lokacin Mahir ya shigo, zama ya kusa da ita ya jawo ta jikin shi cikin tausaya ya ce, ki bar kuka mana Sona, ina jin zafi cikin zuciyata idan na ga hawaye saman fuskarki. Na miki alƙawarin insha Allah Abba da Ummi za su zo gare ki cike da soyayyarki wadda ta fi ta da. Kin ji Sona, ki tuna akwai baby cikin jikinki kuma shi baya son damuwarki. Please kar ki sa shi kuka shi ma, kin ji? Tashi mu yi sallah.
Tun daga wannan lokacin soyayya mai ƙarfi da shaƙuwa ta shiga tsakanin Mahir da Ibtihal. Kwanan su Ami 7 sannan suka koma Egypt. Kamar kar su tafi haka Ibtihal ta ji. Kafin tafiyar su Ami ta sa aka yi saukar Kur'ani ko ta ina cikin gidan. A yanzu kuwa lailayin cikin Ibtihal ya ƙaru sosai don kan kullum cikin rashin lafiya take, ga karatu tana matuƙar shan wahala sosai. Mahir yake jin tausayinta. Bayan komawar su Ami, Sarki Zek da Umma da kuma Hajiya Himla suka zo US. Kai tsaye Mahir ya nuna baya buƙatar zaman Hajiya Himla, amma Abi ya lallashe shi sannan ya ɗaura da cewa, kaga halin da Gimbiya take ciki, dole tana buƙatar makusanci da hadimai. Ka yi haƙuri, idan ta haihu sai ta koma gida. Sake tamke huska Mahir ya yi sannan ya ce, Abi, amma fa yanzu ina ganin na warke saboda na daina jin kowace alama wajen tashin ciwon, zan iya kula da matata ni ɗaya. Murmushi Abi ya ce, tabbas na gamsu da samun lafiyarka kuma ina cikin tsananin farin ciki. Amma ka yi haƙuri ka ji Mahir, umarnin mama ne na cewa Hajiya Himla ta zauna a nan har Ibtihal ta haihu. Haka Abi ya dinga lallashin Mahir har ya haƙura. Sosai Umma ta nuna ma Ibtihal gata, har sai da Ibtihal ta kasa bambance wa ya fi son ta tsakanin Ami da Umma. Dan kan ba dan ta san Ami ita ce ta haifi Mahir ba, da sai ta ce Umma ce mahaifiyar shi. Kwanaki 3 suka yi suka koma Egypt saboda shirin bikin Akhi Zaffar da Anti Bahijja, duk da cewa 3 months aka saka bikinsu. Umma sun koma Egypt aka bar Hajiya Himla. Sosai ta shiga nuna Ibtihal da Mahir soyayya kamar gaske. Tsayin lokaci tana tarairayar Ibtihal kamar babu wani shirin mugunta a cikin zuciyarta. Har gashi yau cikin Ibtihal ya kai 5 months. A yanzu Mahir ya ɗauka Hajiya Himla har cikin ransa take matuƙar son Ibtihal da bebinsa. Wannan kenan. Nigeria. Lokaci ya tafi sosai amma har yanzu babu wata jituwa tsakanin Anti Shukura da Zayyad. Matar ya Ibrahim kuwa a yanzu yaron ciki gare ta kimanin 2 months. Kamar kullum yau ma haka Zayyad ya shirya zuwa school, yau ya tashi bashi da lafiya sosai, wani irin ciwon ƙirji yake ji, amma haka nan yake daurewa. Fitowa ya falo, zaune take tana kallon TV. Bai ko kalli inda take ba ya shiga kicin, tea kawai ya haɗa ya fito. Zama ya yi kan kujeran da ke nesa da tata ya fara shan tea ɗin cikin sanyin jiki. Da gani ka san dan yunwa kawai yake sha ba dan yana so ba. Dan duban shi ta yi sosai ta sake buɗe idonta ta sake kallon shi sosai, wata irin rama ta ga yayi. Rumtse idanuwanta ta yi cikin zuciyarta ta ce, na shiga uku, kar fa na kashe ɗan marayan Allah. Zuwa yanzu ya kamata na amshi ƙaddarata na kula da shi, ko da ba zan ba shi kaina saboda ina jin nauyin hakan sosai. Tashi ta yi ta nufi inda yake zaune, zama ta yi. Tashi ta yi ta nufi inda yake zaune, zama ta yi gefen shi ta ce, Zayyad,
Bai amsa ba, bai kuma kalle ta ba. Sake duban shi ta yi ta ce, "Kamar akwai abin da yake damun ka ko?" Miƙewa ya sannan ya ce, "Babu." Daga haka ya nufi kicin ya aje kwaf ɗin ya fito. Ɗaukar bag ɗin shi da key ɗin mota ya yi ya fita, bin shi ta yi da kallo. Tsayin lokaci tana tunanin yadda za ta yi akan wannan lamarin. Amma wani ɓangare na zuciyarta yana sake cusa mata ƙiyayyar zama da Zayyad. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.